Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 18 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 30 ga watan Mai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Munziri rahimahullah. In ba ku manta ba, jiya mun shiga kitabu zikiri wa du'a'i, babi mai bayani game da ambaton Allah da kuma addu'a. Mun fara fasali mai kwadaitarwa dangane da yawaita ambaton Allah bayyane da ɓoye, da kuma dawwama akan ambaton Allah, ko yaushe mutum ya zan cikin ambaton Allah. To Allah shi mana jagora ga ambatonsa. Jiya mun tsaya hadisin Abu Darda ko? Yau za mu tashi hadisin Abdullahi ɗan Umar. Ɗan Umar ko ɗan Amru? Umar ya samu ku ko Amru? Amru ko? To ya ce wa an Abdullahi bin Amrin radiyallahu anhuma annin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu kana yaqul inna likulli shay'in saqala wa inna saqalatal qulubi dhikrullah wa ma min shay'in anja min adhabillahi min dhikrillah. Qalu walal jihadu fi sabilillah? Qala walau an yadriba bi sayfihi hatta yanqati'a. Rawahu ibn Abi Dunya wal Baihaqi min riwayati Sa'id ibn Sinan wal lafdhu lahu. Ci gaba dai da bayani dangane da kwadaitarwa ga ambaton Allah ko da kuma yawaitawa ga ambaton Allah bayyane da ɓoye. Yace wa an Abdullahi bin Amrin, an karɓi wannan hadisin daga Abdullahi ɗan Amr ibn al-As, yarda Allah tabbata gare su. Annin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu kana yaqulu, shi kuma ya karɓo daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annabi ya kasance yana cewa inna likulli shay'in saqala, komi yana da kyawu, wa inna saqalatul qulubi, lalle kuma kyawun zukata shine zikirullahi, ambaton Allah. Asalin kalmar saqala walqiya, walqiya tsafta ko walqiya, kama a ce saqalatu saifi ko saifun saqil. Idan an ka goge takobi, an ka ɗebe mai datti, an ka ɗebe mai tsatsa, duk wasu guroci-guroci an ka yi, an ka wasa shi sosai, to shine saƙala. Ina fatar kun fahimta. Don haka wacce kalma ta fi dacewa da Hausa? Ina jin kyawun na ayyaye ko? Kyawu, eh? Haske, a'a, kyawu dai ko walƙiya. Inna likulli shay'in saqala, komi yana da walƙiya, komi yana da kyawu. Wa inna saqalatul qulubi, kyawun zukata, zikirullahi, shine ambaton Allah. Kamar yadda kasa ana sa in ƙarfe yayi tsatsa, ana sa shi ga wuta ta ɗebe mai datti ko?
Zinariya in ta yi tsatsa ana sa ta ga wata a ɗebe mata datti. Haka in takobi ya yi tsatsa shi ma ana goge shi a ɗebe mai datti. To haka ita ma zuciya tana da datti. To me ke jaye dattin zukata ya kyautata zukata shine zikirullahi, ambaton Allah. Ina fatar kun fahimta. Babu abin da ke kyautata zukata kamar ambaton Allah. Allah ka taimaka mana ga ambatonka. Don haka sadda duk mutum harshen sa ya bushe ga barin ambaton Allah, to sai datti ya taru cikin zuciya tai. Amma sadda kana ambaton Allah, to ambaton Allah sai ya zan kamar kana wanke zuciyar. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ci gaba da cewa ma min shay'in, babu wani abu an ja min azabillahi, mafi tserarwa daga azabar Allah min zikirillahi kamar ambaton Allah. Ba abin da yafi komi tserarwa daga azabar Allah kamar zikiri. Allah ka taimaka mana ga zikiri, ga ambatonka. Qalu, sai sahabbai sun kace walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi na daga kalmar Allah ya manzon Allah bai fi zikirin Allah ya fi tseratarwa daga azabar Allah. Qala, annabi ya ce walau an yadarba bi saifi, ko da mutun ya tayyayi yaki da takobinsa hatta yankata, har takobin ya kace, te kai ta saran kafin rai har takobin ya kace, to duk dai wanda ya zikiri ya fi kalada. Ashe zikiri ƙarami ne ya ku jama'a. To shi yasa saboda ƙiyayyar da kafirai ke yi muna, kun san kafirai suna karatun addinin mu, don haka ƙa'idojin addinin mu da sauran abubuwa duka da addini ya tanada duk sun sani. To sai su hito mana yaya za a in an ka ce yanzu akwai wani kafiri ko wata gwamnati da ke iya hana ambaton Allah ta ce mun sa doka kan wanda ya koma zikiri, babu. In an kai haka nan sai ga masu bakin surutu su belle abu sun taso suna kumfan baki, sun samu abin da suke so. A saba ma gwamnati, ko ba haka ba? To amma yanzu gashi nan an raba mutane da zikiri, babu wani kumfan baki, cikin ruwan sanyi. Ta wace hanya an ka raba mutane da ambaton Allah? Wayoyin ga da ka gani, wannan littafin shedan. In an ka tambaye ka me ya aga hannun ka ce littafin shedan, ko ka karanta littafin Allah ko ka karanta na shedan. Amma ba za a baka haka nan gaban za ba, dole sai ka yi aiki. To Allah ka daidaita shemu mai ma aiki, kada mu wa shedan aiki. A gani maimakon ambaton Allah, yanzu in ka zauna ka yi tasbihi da tahmidi da takabiri da hailala da salatin annabi da istighfari, ga zunubai sun yawa, akwai buƙatar mu yawaita istighfari. To maimakon a bakka da wannan dama, sai an ka kirkiro ma wannan bakin littafi, kaga ne baki kirin. To yadda kaga kala ta take baka, haka komi na shi yake baki, sai dai wanda Allah ya tsare daga sharrin sa. Don haka maimakon ka ce ka ɗauko Qur'ani ka karanta, ko ka ɗauko Sahih Bukhari ka karanta, ko at-targhib wa tarhib, ko wani littafi na addini, ko ka tsaya ka yi zikiri da baki, a'a sai an ka baka, sai ka buɗe. Yanzu inda dukkan ga matasa sun zauna, sai ka zo ka yi musu sallama 10 ba su jinka, kai na nan noce. Wai me ake yi? Ana nan ana kallon Facebook. Mina na an ka rubuta cikin Facebook? Shirgi da bada, shiririta kawai. Amma da ana karatun Qur'ani da yadda ake karatun Facebook, ai da lada ta taru gare mu. Kaga mutum masallaci zaina yayi alwala. Mun yi hadisi cikin littafin nan ko? In ka yi alwala da gida ka taso ma masallaci, to hukuncin ka guda da wanda a cikin sallah. Don haka ana son ka zo da natsuwa. Amma ka yi alwala da gida, yar tafiyar nan da za ka yi fa jama'a, yanzu daidai ne ma ko abin ƙwarai ya kamata ka riƙa littafi kana karatu kana tafiya? Ba daidai ba ne. To amma yar tafiyar da za ka yi kayan ka kawo masallaci, ka nan ka buɗe, ko da ka iso zo kai an baka barin kallon littafin shaidan sai ka shiga sahu. Wasu har cikin sahun sai an yi iƙama, sannan su aji littafin shaidan a yi sallah bire bire. Da an tashi kuma tun cikin masallaci an koma buɗe littafin shaidan da shi za a fita a koma gida. Kaga cikin ruwan sanyi, lokacin da za ka ɗauka na ambaton Allah, a to yanzu shi annan za ka ɓata wannan lokaci ga Facebook. Sai ka ga mutum ya yi awa 2 ga Facebook, noci da kai, ka gane sai ka aza salati na yake yi, alhali Facebook ne yake karatu. Irin natsuwar da ake so ga mai karatun Qur'ani, ga mai ambaton Allah, sai ya ga ya samu bai ko sallama bai son a yi mai, an noci kai. Dan aka karanta wa shirge da bada aka menene cikin Facebook, mafi yawa rubuce-rubucen yara ne.
Alkhairorin da a cikin Facebook ba yawa gare su ba, sharri ya bi rinjaye alherin da aka Facebook. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka WhatsApp kuka kiranta ko me kuke kiranta? Haka duk dai abubuwan na social media, su Twitter, su Instagram, su shigantaka, da sauransu, wa ma ila zalika. Duk sharrin su ya rinjaye alherin su. Amma Qur'ani akwai sharri cikin sa? Madalla. Ambaton Allah akwai sharri cikin sa? To yanzu gashi saboda rashin sanin ciwon kai jama'a, ka sani sharrin littafin nan ya rinjaye alkhairin sa, amma ka fi shawa karatu ne bisa ga littafin Allah. Sai mutum ya mini bai karanta ko aya guda ta Alƙur'ani ba, inda ba cikin sallah ba. Amma ba yadda za a yi ka yi awa guda baka buɗe Facebook ba, inda ba cikin aji hake ba ko cikin wata lalura. Don haka sai an yi gyara ya ku jama'a. Kaga cikin ruwan sanyi kafirai sun raba mu da zikiri. Yanzu mafi yawa menene zikirin mu, musamman matasa maza da mata, shine wannan bakin littafi. Allah ka raba mu da wannan bakin littafi. Allah ka shiryar da mu. To ina yake? To shine wannan hadisin, kun ji wannan hadisin ko? To sai dai wannan hadisi ya ce rawahu Ibn Abi Dunya. Ibn Abi Dunya ya rawaito wannan hadisin, wal Baihaqi da Baihaqi, min riwayat Sa'id ibn Sinan, daga riwayar Sa'id dan Sinan, wal lafz lahu, kuma lafazin na Baihaqi ne. Yarhamukallah. To wannan Sa'id ibn Sinan shine illar da ke cikin hadisin. Sa'id ibn Sinan ya samu mugunyar shaida. Sa'id ibn Sinan ana mai alkunya da Abu Mahadi Alhimasi, sun ce mataruk. Rawahu Daraqutni wa ghayruhu bil wada'i. Kaga magana ta ɓaci. Wasu malamai sun ce wannan Sa'id ibn Sinan da ke cikin isnadin wannan hadisin na Abdullah ibn Amr matarukul hadith ne, ba a karɓa hadisi gare shi. To amma Imamu Daraqutni da wasu malamai na jarhu wa ta'dil su sun take totor, sun jefe shi cewa ma makeri ne. Me yake kerawa? Yana kira hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga yanzu meye matsayin hadisin sa? Maudu'i. Don haka wannan hadisi maudu'i ne. To amma sai malamai sun karɓa hadisin gida biyu. Gaba ta farko ita ce maudu'iya. Yace annin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqul inna likulli shay'in saqala wa inna saqalatal qulubi dhikrullah. To shi wannan ba abin da zai tasai daga maudu'i. Wannan hadisi hadisi ne maudu'i, full stop. Gaba ta biyu, wa ma min shay'in, amma babu wani abu an ja min azabillahi mafi tseratarwa daga azabar Allah min zikirillahi daga ambaton Allah, to ita wannan sahihun ce ligairi. Ina fatar kun fahimta wannan ɓangare na hadisin sahihun ne ligairi. Kaga hadisi guda ma da hukunci biyu. Baƙon al'amari ne a wurinmu, ai mun sha cimma irin waɗannan hadisan, ko hadisi guda amma da hukunci biyu. Kaza ya samu shaida don haka, ko kuma kaza wani da yanzu kamar wannan da an ka soka cikin isnadin, to kaga ya nuna kenan ga riwaya ta biyu babu shi cikin isnadin. Kan diba riwaya da ta zo da wannan riwaya ta biyu babu shi. Domin duk inda mai kaga hadisi yake, to shi wannan babu abin da ke dora shi ko ya ƙarfafa shi ko ya mai shaida ko mutaba'a ko wani abu, duk ba su amfani gare shi, don raunin mai ƙarfi ne. Dama rauni mai sauƙi shi ake ɗorawa. Ina fatar kun fahimta. To wannan gaba ta biyu, wa ma min shay'in an ja min azabillah, ba wani abu mafi tseratarwa daga azabar Allah min zikirillah kamar ambaton Allah, wannan ta samu shaida, don haka sahihun ne lagairi. Qalu sun ka ce walal jihadu fi sabilillah, manzon Allah hadda jihadi na daga kalmar Allah duk dai bai yi daraja bai tseratarwa daga azabar Allah kamar zikiri. Qala, annabi ya ce walau an yadarba bi sayfihi, ko da mutum ya ta yayi yaƙi da takobinsa hatta yankata har takobin ya kace. Kai ta saran kafirai har takobin ya kace, ba dai iyakar yaƙi annan ba. Kai yaƙi kai ta saran kafirai har takobin ka ya kace. To duk dai wanda ya zikiran Allah ya fi kalala. Ashe wannan na nuna mana irin girman ladar zikiran Allah. Shi yasa babu abin da shedan ya ƙi kamar zikiri. To ƴan ɗariƙa suna zargin ku ƴan izala cewa ba ku zikiri, gaskiya ne? Eh?
Bari mu ji ta bakin ku 'yan izala, gaskiya ne ba ku ambaton Allah? 'Yan ɗariƙa ɗaya ke ambaton Allah? A ƙaryata suka yi ko? A ina, ai mun ma fi su zikiri. Ai su ba su ko zikiri, zikirinsu hauka ne da dalgi. Mu ke zikiri. Nice muku daga cikin nau'in zikiri yana nau'uka da yawa. Karatun Qur'ani zikiri ne. Tsakani da Allah, 'yan izala na karatun Qur'ani ko ba su karantawa? Har mahaddata, mahaddaci nawa gare mu na Qur'ani cikin izala? To ba a karatu, ya an kai sun ka haddace? Ko shan haddan nan sun kai ga ruwa? Muna da alaramomi ga sunan birjik. Duk makarantar izala da ka zo kana iskan mu akwai maddodi na Qur'ani. Don haka gani karatun Qur'ani nau'i ne na ambaton Allah, na zikirin Allah. Muna yi, muna tasbihi ko ba mu yi mu 'yan izala? Muna tasbihi musamman bayan kowace sallah. Iyaka mu tasbiha abba mu damu da riƙawa ba, da yatsa muka kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Saboda me? Saboda hadisin da an ka samu Imam Abu Dawud ya fitar, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya aqidu tasbiha bi yadihi. Manzon Allah ya zai yana kulla tasbihi da hannunsa. Kaga da hannu annabi ke tasbihi, ba da subha ba. Subha ko musabbaha, tasbiha kenan. Ka ko sunan ƙwarai ba ta da larabci don da baya ta zo ka gani. Don haka annabi da yatsa yake yi, don haka mu ma haka mun ka tsaya da annabi ke yi. Amma muna tasbihi bayan kowace sallah ta farilla. Annabi ya ce ayi tasbihi 33, ayi tahmidi 33, ayi takbiri 33, a cika 100 da la ilaha illallah. Muna yi ko ba mu yi? Ga kowace sallah muna yi. To me a hujja yan dariƙa cewa ba mu zikiri? Ko tasbihi da tahmidi da takbiri ba zikiri ba ne? Zikiri ne. Eh, muna istighfari. Yan izala suna istighfari ko yan dariƙa ɗaya ke yi? Yan izala suna istighfari, mu ma hisu istighfari mai yawa. Shi ma nau'i ne na zikiri. Yan izala suna salati ga annabi ko ba su yi? Muna wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Kun ji hadisin da na karanta na inda ba da mantuwa ba, ban yi wa annabi salati ba. To salatin annabi zikiri ne ko ba zikiri ba ne? Ashe kenan ƙarya ce mai girma, ƙarya ta baƙi ƙirin ka ce ‘yan izala ba su ambaton Allah. Ƙarya ce. Wanda duk ya ce hakan ku ce ƙarya, maƙaryacin banza, tsohon maƙaryaci. ‘Yan izala ba su kohi ku ambaton Allah ba. Iyaka mu bid'o'i abba mu sawa irin yadda ‘yan ɗariƙa ke sawa. ‘Yan an ka zo zikiri sai a shimfiɗa ƙyalle. Ƙyallen na menene? Sai a ce wai da manzon Allah da wani da wani ke zuwa su zauna. Ja ƙyallen ka ja, kana jin nauyin wani? Ashe babu kowa bisa gare shi. Sannan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ra'ayi, yana Madina. To na Madina, kaddara Madina akwai yan tijiya sun shimfiɗa, nan Sakkwato mun shimfiɗa, ƙyallen wa zai zuwa ya zauna bisa gare shi? Zaka ce to ai lokutan sallah tsakanin Madina da Sokoto ba guda ba ne. To shikenan, to a kaddara nan mun shimfiɗa, mutanen Tudun Wada sun shimfiɗa, na Unguwar Rogo sun shimfiɗa, na gidan Egwai sun shimfiɗa, ina zai na ya zauna bisa ga wani? Ko duk rarrabuwa zai yi, ya zauna nan, ya zauna nan, ya zauna nan, ya zauna nan? Kaga wannan duk ƙarya ce. Wacce ambaton Allah sai an shimfiɗa kyalle? In ka tambaye su mista suka shi, sai su ce to ai ga Ka'aba can, ita ma an sha mata kyalle. Wannan ya zama dalili? Kaga bai zan dalili ba. Haka dai, don haka muna ambaton Allah, ku yawaita ambaton Allah ya ku yan izala. Ba mu shimfiɗa kyalle, ba mu tumaye tumaye, kuma in za mu zikiri ba mu shan ƙwaya. Wasu in za a maulidi ƙwaya suke sha, a dama hura a sa ƙwaya. Shi yasa kake ganin Zakiru, ga da ganin Zakiru ka yayi kusa haukacewa. Ga Zakiru na ya muce. In ka ce Zakiru yana hauka, ya sa tasbuha. Sai ka ga mutum ya sa tasbuha wajen 10 ga waya. Maimako ya riƙa guda in ma zikirin ne zai yi da ita, to ya sa ga waya. To ka sa ga waya, me bambancin ka da matarka? Ta zama sarƙa. Wasu su yi munduwa da ita ga hannu, su lalaye ga hannu, ta zama munduwa. Kun yi koyi da mata. Allah ya shiryar da mu. To ya raba mu da bid'a.
To kun gani, don haka wannan hadisi gaba ta farko maudu'i, amma gaba ta biyu sahihul lagairihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce waruwaya an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su'ila ayyul ibada abdalu darajatan inda Allah yawmal qiyama qal adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakiratu. Ya samu ku wadh-dhakiratu? To ku ƙara da shi. Qal qultu ya Rasulullah wa min al-ghazi fi sabilillah? Qala walau daraba bi sayfihi fil kuffari wal mushrikina hatta yankasira wa yaktadaba daman lakana adh-dhakiruna Allah abdala minhu darajatan. Allahu akbar. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun garibun. Wa rawahu al-Baihaqi mukhtasaran qala qila ya Rasulullah ayyun nasi a'zamu darajatan? Qala adh-dhakiruna Allah. Magana ta kare kurma ya makabci. Allah ya kara ma annabi tsira da aminci. Yace waruwaya, sai ya buɗe shi da siga ta tamridi don ya yi ma ishara cewa hadisin yana da matsala. Haka ne. Yace an ruwaito wannan hadisin daga Abu Sa'id al-Khudri, yarda Allah tabbata gare shi, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, su ila an tambaye shi ayyul ibadi, daga cikin bayi ya Rasulullahi wanne ne abdalu darajatan, su wane ne mafifitan daraja inda Allah wurin Allah yawmal qiyamati, ranar qiyama? Cikin bayan Allah ya Rasulullahi su wane ne mafifita ga daraja wurin Allah ranar qiyama? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakiratu, masu ambaton Allah da yawa daga cikin maza da kuma mata masu ambaton Allah da yawa. Shikenan magana ta ƙare. Ina fatar kun fahimta. Ƙala ya ce qultu, sai nace ya Rasulullahi wa min al-gazi fi sabilillahi, masu ambaton Allah sun fi daraja wurin Allah har akan masu waɗanda akan wanda ya fita wurin yaƙi na daga kalmar Allah. Ƙala, sai annabi ya ce walau daraba bi sayfihi, ko da ko mayaƙin nan yayi yaƙi da takobinsa fil kuffar ga kafirai wal mushrikina da mushrikai hatta yanka sir, har takobin ya karye. Ya tayi ta saran wayan kafirai da mushrikai har takobin ya kare, duk dai daraja ta dai wurin Allah bata kai daraja masu zikirin Allah ba. To kaga in mutum na son samun lada, da mi ake yaƙi? Da hannu ko? Da mi ake zikiri? Da baki. Sai ka haɗe kana yaƙin kana ambaton Allah. Ba mun yoshi ba kitabul jihadi, falalar ambaton Allah wurin jihadi? Ai mun yoshi. Don haka kana nan kana saran kafirai kana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi, ko kana kabbar bari. Dama ba abin da ke razana kafiri kamar kabbara. Allahu akbar. Yana daga cikin wuraren da babu laifi a bayyana ambaton Allah wurin yaƙi, sai a yi kabbara da ƙarfi sai kafiri hanta ta kaɗa. Ina fatar kun fahimta. To shine ya ce masu ambaton Allah sun fi wanda ya fita jihadi, ko da wanda ya fita jihadi walau da raba bisaifihi, ko da yayi sara da takobinsa fil kufar cikin kafirai wal mushrikin da mushrikai hatta yanka sir, har takobin ya karye. Wa yaktadaba daban, kuma ya cuɗanya da jini, ko da takobinsa yayi kace-kace da jini. Lakana dhakiruna Allah, lalle da dai ya kasance masu ambaton Allah abdala minhu darajatan, sun fi shi daraja. Kaga ashe kenan babu dai ibadar da za a iya cimma mai ambaton Allah. To in kana son ka ci riba haske bisa haske, duk ibadar da za ka yi sai ka yi ta kana zikiri. Eh? Ka yi ta kana zikiri shikenan sai ya zan nurun Allah nurin. Ina fatar kun fahimta. Yanzu in tela kake, mafi yawa teloli sun zan a shararai, illa 'yan kaɗan da Allah ya tsari. Ko? Me a shararancin su? Mafi yawan teloli za ka iskan sun buɗe rikoda, kiɗe-kiɗe ɗaya aka yi musu, har daga watan azumi har cikin 10 na ƙarshe. Kadiba mata, rauni irin na mata fa ga ibada. Ga mata nan suna tafiya yawo masallatai wurin tahajjud, amma ga tela na ya buɗe wa mutane kiɗe-kiɗe cikin shiya, wai shi da katon banza bai san ciwon kai ne ba. Mata sun hika hankali. Kaga akwai ban haushi. Yana nan yana ɗinkin tela, da mi ake ɗinkin tela? Da idanu, da hannuwa, da ƙafafu. Ko?
To kaga baki ne yana nan, sai yana nan yana ɗinkin tela, yana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhan, ko yana nan yana wa annabi salati, ko yana nan yana istighfari, ko yana tasbihi da tahlili da hailala, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. To amma ina shedan ka bari? Ko ya sa qira'a, in yayi da baki ya gaji ga qira'a gare ko da ta nan sai ya dawo ga qira'a, shikenan ya dawo ga Sudaisi ko Shuraim ko Hudhaifi ko Aliyu Jabir ko Ahmad Suleiman ko Malla Yahuza Bauchi ko duk dai alaramman da yake so, duk mai makarancin da yake so, in Balarabe in na Hausa, duk muna da su ai yanzu ko, in na Laraba in na Hausa. To amma ina shedan ke bari ayi haka nan? Sai dai kiɗe-kiɗe marasa ma'ana, kiɗe-kiɗen kafin rai da kasa ɗin Bob Marley ya sa kasa ɗin ko na kiɗe-kiɗen na kafin rai, kuma ya buɗe, dole sai ya ji yadda mutane mugun abu. Kaga wannan rashin sanin ciwon kai ne. Duk sana'ar da hake yi, in ɗan tireda hake, kana nan kana hakun tireda ka, kana zikirin Allah. Iyaka sai in mutum ya taho, nawa kaza, ka ce mai kaza, shi ɗaya zai yanke ka daga zikirin Allah. Da kun ƙare, ka ci gaba da zikirinka, sai kaga Allah ya izo ma kwastomomi. Eh, in shayi kake yi haka nan, nan kana tuya shayi kana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi, tunda da hannu ake shayi ai ko? To shike sai ka ci gaba da ambaton Allah da baki, sai Allah ya sa masa sana'a albarka. Shi yasa kaka ganin sana'o'in ga su masu albarka, amma Allah ya ɗebe musu albarka. Saboda mi? Saboda fasadin da yayi yawa cikin su. Yanzu kalli masu agwagwa da buje, da nesa in ka ji dududu dududu dududu, agwagwa da buje ce, sai ka zama mahaukaci ne. Ya ɗauko mahaukata ƴan uwa ne, don su ko mata sun yi son a sa musu budunniyan nan. To ko suna so ai ya halatta kai wa wani da'a ga saba ma Allah. Wayannan kiɗe-kiɗe shi yasa ka ganin kwana uku agwagwa da bujin ta abin ta samu matsala, ko an amshe an ba wani. Eh? Ko to ko ta faɗi eh? Ka gani ba agwagwa da buje ɗaya ba, haka masu motocin kasuwa. Ka yi lodi dan nan zuwa Kano, hijbi nawa za ka iya karanta kafin ka kai Kano? Tasbihi da tahmidi da hailala, la ilaha illallah wa la sharika lahu, guda nawa za ka yi? In ka yi abin kan gaji sai ka sa rikoda, shikenan ga kasan nan. In na ƙira'a kake so, in na wa'azi. Bayyuwa a ce duk mallaman da an Najeriya baka yadda da wa'azin ko guda ba, to samu wanda kake so. In ɗan izala hake ga mallaman izala nan Birjit, in ɗan ɗariƙa hake ga shehun nan ɗariƙa nan, in ɗan baruwanmu hake ga ƴan baruwanmu nan. Ɗan ko duk aƙidar da haka akwai irinta, akwai malamin da to samu malamin da ka yadda da sai ka sa. In ya tattaɓa wa'azi, ya tattaɓa wa'azi kuma ka kashe, sai a ci gaba da zikiri kuma da ambaton Allah, sai a kai Kano lafiya. Kuma Allah ya sa ma kasuwancinka albarka, kuma Allah ya tsare ka daga haɗari. Amma da nan tun cikin tasha, tun baka yi lodi ba, tun ana lodi ka buɗe riko dididin dididin dididin, ka fusatar da Allah. Ya za a yi taya ba ta fashe ba? In kuna cikin taya, taya ta fashe, laifin wa? Ko mota ta samu matsala bisa hanya, abin da ya kamata ka tahi ka kai su ka koma yawan lodi ka dawo ɗaya rana, sai ya zan ka fita tun da sahe ka kai la'asar baka kai ba, dole sai ka kwana garin nan sai gobe ka koma lodi. Sababbi ya kiɗi kiɗin nan ne da kasa ka saba ma Allah. Amma mutane duk ba su kawo wannan ga zukatansu. Don haka a ji tsoron Allah ya ku musulmi, duk aikin da kake yi, wannan aiki bai hana ma ambaton Allah. Mace tana daka, da mi aka daka? Da hannu, tana nan tana daka tana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ko tana tuƙin to tana subhanallahi, abinci ma yafi daɗi. In ka ga abinci bai yi daɗi ba, miya sallat sallat, an sa baki an sa kuwa mata ki daɗi ba, ta yi ambaton Allah ba. In ki ambaci Allah sai Allah ya sa mai kita ya daɗi, mai gida ya ji daɗin abincin nan. Amma an yi abinci ya an ƙare babu ambaton Allah. In za ta zuba ba ta cewa bismillah, haka ga ta nan dai wata kasan kurma. In ka ga ta yi magana waya an ka bugo mata ɗauka halo. Jama'a, me ma'ana halo da Hausa? Halo, eh? Ni har yanzu na yi ta bincika me ma'ana halo. An ka ɗauki waya halo. Amma assalamu alaikum ha yana da ma'ana ko baya da? Yana da falala ko baya da? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in musulmi biyu sun ka haɗu da juna, mafificin su shine wanda ya fara sallama. Wasu malamai sun sa ƙa'idoji, wai in an ka bugo ma waya sai ka ce na'am, sai wanda ya bugo ma ya yi sallama. Ni ce to ai an kwashe lada an baka wawa.
Ha, yanzu ga ƙa'ida in mutum ya zo nan shi adda haƙƙi ya sallama ko? Amma in mun ku hare mai mun yi laifi. Sai ka yi aiki da hadisi, in mutane biyu sun ka haɗu, mafificin shine wanda ya riga yin sallama. Don haka yana bugo ma da kai da shi da cewa na'am, na'am tana da lada. Lada nawa aga na'am? Amma kana ɗauka ka ce assalamu alaikum, lada 10. Sai ya ce ma wa alaikum assalam. Ka ce a'a, wai na'am za ka cewa, wai shi da ya bugo shi zai ce assalamu alaikum. Ni kan ban tsayawa ce, ni kan ban ce muku na'am, balle halo. Kana buguwa ni ka ɗauka in ce assalamu alaikum. Ina fatar kun fahimta. Don haka halo bai da ma'ana ya ku 'yan halo. In ka ɗauki waya ka ce halo, na yi ta tambayan mutane wai me ya ma'ana halo? Ko na hayyo na kasa wani wanda ya san turancin daga waɗanda me ya ma'ana halo. Ba ta da ma'ana, maganar banza ce. Amma assalamu alaikum ha, kana ɗauka sai ka ce assalamu alaikum, sai ci ya ce ma alaikum assalam. Yan akwai mallamin da ka ce kayan laifi, ya zo ya faɗi kayan laifi. In babu laifi haka ya kamata a yi. Amma ka ɗauka ka ce na'am, na'am, na'am. To ina an ka ce in mutum ya zo inda ka ce mai na'am? Ha? Don haka sallama ya kamata duk wanda Allah ya ba iko ya fara sallama, in ya sallama sai wancan ya karɓa. Ina fatar kun fahimta. Don haka ambaton Allah jama'a, duk irin sana'ar da kake yi ba ta hana ambaton Allah. In dai kai ba mallamin makaranta ba ne, mallamin makaranta ɗaya lokacin da yake ba da lecture, to shi ka wannan kaga wannan lecture ta azzikiri ne. Amma in an ƙare an koma staff room ha, sai a ci gaba da ambaton Allah. Wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna. Haka Allah ya ce. Allah ka rabautar da mu. To ina yake? Ina mun ka aje? Ina mun ka aje? Mun ƙara hadisin aiko? Yace qultu, sai nace ya Rasulullah, wa min al-gazi fi sabilillahi, mai ambaton Allah ya fi daraja wurin Allah har akan wanda ya fita yaƙi wurin daga kalmar Allah. Ƙala, sai ya ce lau da raba bi saifi, ko da ko shi wanda ya fita jihadin, ko da ya sari kafirai da law da raba bi saifihi fil kuffar, ko da ya sara takobi ne cikin kafirai, wal mushrikina da mushrikai, hatta yanka sar har takobin ya kare, wa yaqtadiba daman, kuma takobin ya cuɗanya da jini. Lakana dhakiruna Allah, lalle da masu ambaton Allah dai sun kasance abdal min darajatan, sun fi shi daraja. Kaga ashe babu ibadar dai da zakai ka cimma masu zikiri. Rawahu Tirmidhi. Don haka ku yawaita zikiri ya ku ahli sunna. Zikiri na ahli sunna na, ku yawaita zikiri. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi wa qala, kuma zikiri da maza da mata duk umurni guda an kai musu, da manya da yara duk umurni guda an kai. A saba ma yara da ambaton Allah. Sai a samu wata tsohuwar jahila nan ta zanna ta tara yara ta nemi musu gatana, gatan gaje ke tashi. Jahilan banza, ba gatan gatan ku ba. Kai, ku kama ambaton Allah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wai da kura da zomo sun kai tafiya, sun ka ta yana to. Wannan lokaci ya wuce, lokacin gatana ya wuce. Yace rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi wa qala, ya ce hadithun garibun, wannan hadisi hadisi ne garibi. Ma'anar garibi yana ma ishara cewa wannan hadisi hadisi ne da ifi, haka yake. Wa rawahu al-Baihaqi mukhtasaran, Imam al-Baihaqi ma ya ruwaito shi amma a taƙaice, bai yi tsawon wancan, bai yi tsawon riwayar Tirmidhi ba. Qala, ya ce qila, an ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ayyun nasi a'azama darajatan, cikin mutane su wane ne mafi girman daraja? Qala, sai ya ce azzakiruna Allah, masu ambaton Allah. Babu mutane masu daraja, ba ibada mai daraja kamar ambaton Allah, ba mutane masu daraja wurin Allah kamar masu ambaton Allah. Allah ka sanya mu cikin masu yawan ambatonka. Wannan hadisi hadisi ne da ifi. Cikin isnadinsa akwai illoli guda biyu. Na farko akwai Abdullahi ibn Lahi'a. Abdullahi ibn Lahi'a da ifi ne kuma mukhtalidi ne. Sannan ya karɓo daga Darraj, da shi Abdullahi bin Lahi'a da malaminsa Darraj duk da ifai ne. To akan waɗannan dattijan sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man ajiza minkum anil layli an yukabidahu.
Wa bakhila bil layli an yunfiqahu, wa bakhila bil mali an yunfiqahu, wajabun anil aduwi an yujahidahu, falyukthir dhikrallahi. Magana ta ƙare. Rawahu Dabrani wal Bazzar wal lafdhu lahu. Wa fi sanadihi Abu Yahya al-Qattat wa baqiyatuhu muhtajjun bihim fi sahih, wa rawahu al-Baihaqi min tariqihi aidan. Hadisin mu na gaba game da zikiri da shi kuma an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas, yarda Allah tabbata gare su. Dan Abbas ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man ajiza minkum, duk wanda ya kasa daga cikin ku, kusuwa ku musulmi, duk wanda ya kasa anil laili da daddare an yukabidahu, daga ya wahal da dare, yayi wahala, kabad wahala, inna khalaqanal insana, laqad khalaqanal insana fi kabadin. Me kabad? Mashaqqatin. Haƙiƙa mun halicci dan adam cikin wahala. In kan lura da rayuwar dan adam duk wahala ce. Har waɗanda kake gani gwamna tun da safe ya kama ganin mutane kenan. Mutanen sifa aka ce mutanen Silame su zo da tasu matsala, mutanen Bodin ga su zo da tasu matsala, na Tureta su zo da tasu, na Sabon Birni a ce mai jiya an kai hari Sabon Birni, ce ku tashi mu tafi. Ana nan kai a ce wallahi Tangaza ma an kai hari. Haka dai yana nan tare da mutane gwamna har cikin dare. Haka ya kwana, kana can kana kwana, shi ko yana can yana ta wahala da mutane. Kaga ashe mulkin wahala ne. Wahala ne ko ba wahala bane? Shi yasa ka ganin ko mutum ya hau da bakin gashi shekara 4 sai ya ga hurhura ta hito mai, geme ne ya koma kamar na Bello Yabo. Mr. Bello Yabo hurhura wahala ko ba ta wahala? Wahala ce da tashi hankali da kuma shekaru. Duk kowane akwai lokacin ta yayi ko? Eh, ai duk abin da kan gani lokaci da yayi, amma akwai tashin hankali da wahala da tsufa. Allah ya sa mu ƙare lafiya. Kaga don haka wahala ce. Masu kuɗi su ma wahala ne. Tun da safe an hita kasuwa, in an ƙare da daddare a tsaya a yi ƙidan cinikin da an kai kuma a yi balance, nawa za a aika ma kamfani gobe, a yi lissahomin mutane nawa aka biya bashi. Wasu ya zan bad debt sun ƙi biya. Gashi nan dai wahalhalu dai na dukiya, amma dai wahalar dukiya ta wahalar talauci. Koko? To Allah ya shirya da mu. To wacce ce mafificiyar wahala? Wahala wurin bauta ma Allah. Irin yadda kuke wahala ya ku masu addini, ku tahi ku yi wa'azi a zage ku a ci mutunci, ba haka nan ana zage 'yan siyasa ba. 'Yan siyasa don Allah suke yi, duniya suke nema. Yadda kuke shiga ƙauyuka wurin wa'azi, kuna yawon wurin wa'azi, ba haka suke shiga ƙauyuka wurin kamfen ba. Ku kuna da lada, su ko ba su da. In ya ci zaɓe to da dama dama, in ya faɗi ma kaga ya yi 2-0, ya yi wahalar banza, ya yi kamfen ɗin banza. Kila ma da ya zo wani ƙauye an fashe mai gilashin mota da duwatsu an hakoro su, kuma an yi zaɓe ya faɗi. Amma ku in kun ka zo ga gari ko koro ku an kai an ka hana wa'azi, kuna da lada ko ba ku da? Kuna da lada. Ka gani, don haka kakku damu da wahalar da kuke yi, da zagin da aka yi muku, da jafa'in da aka yi, da sauran abubuwa, da ƙiyayyar da aka nuna muku ƙiri-ƙiri saboda addini, duk ku yi farin ciki. Wasu ana can ana yi musu ita saboda duniya. Irin ƙiyayyar da aka yi ma irin ta aka wa ɗan siyasa akan bambancin siyasa, irin ta 'yan kasuwa ke wa juna saboda bambancin kasuwanci, jayayya ta kasuwanci ko irin ta ma'aikatan gwamnati ke wa juna jayayya ta aikin gwamnati. Darakta ko yayi ritaya, ko biyu duk garin level guda, ko biyu kun kai bida kujera tai. Allah ya ci da guda, mutum biyu suna bida abu kowa ya samu, dole guda zai samu. Allah ya ci da guda, guda bai samu ba. To kaga wannan da bai samu ba, in ba imani ya cika mai zuciya ba, da bakin nan sai ya declare wanda ya samu maki, da zuwa inda bokaye a haukata min shi, a sakan mai rashin lafiya ya kasa fita don in hau kujerar nan. Kai ma in ka zo inda bokaye an ka sakan mai rashin lafiya, kai ko baka sani bayan wata 3, wata 6 ko shekara guda sai ka mutu. Shi ya gama rashin lafiya ya warke, kai ko ka mutu. Don haka waɗannan abubuwa duk rashin tunani ne ya ko musulmi. Duniya wai akwai mai iya cin arzikin wani?
Babu. Hadisi ya tabbata, na sha karanta muku shi nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce mala'ika Jibrilu ya zo ya bani labari, ya ce ba wata rayuwa da ke mutuwa sai ta kammala arzikin da Allah ya cika, sai ta kammala arzikinta da ajalinta. Duk duniya su taru ce sai sun kashe ka, wallahi ba su iyawa sai ajalin nan da Allah ya ɗebo ma ya cika. Sannan wallahi ba za ka mutu ba, arzikin da Allah ya ɗebo ma tun kana wata 3 cikin cikin mahaifiyarka ba a haife ka ba, kana ɗigun mani wata 3 cikin wata nawa cikin cikin mahaifiyarka an ka rubuta arzikinka ko? Wallahi ko tsaya ba za ka mutu ba sai ka canye arzikin nan. Adadin ruwan da Allah ya yarda ka sha sai ka shanye su, adadin abinci, adadin numfashi, adadin kuɗin da za ka kashewa duk sai ka kashe, sai ka canye arzikinka, ka canye ajalin da Allah ya ɗebo sannan ka mutu. To ashe tunda haka ne, shi yasa annabi ya ce fattaqullaha wa ajmilu fi talabi. Don haka tunda dai arzikinku ba rayuwar da ke mutuwa sai ta cika arzikinta da sai ta canye arzikinta da ajalinta, to ku ji tsoron Allah ku kyautata neman arziki. Kar ku yadda ku nemi arziki ta hanyar da bai dace ba. Ka taya kama sai da daga, ya halatta sai da daga, ko ka kama sai da giya, ko ka kama caca. Dan ka tambaye ka ce wallahi kuɗi aka samu, kuɗin haram. Me amfanin kuɗin caca? Ko ka zan ɓarawo, kidnapper. Waɗannan duk ga sunan jahilan banza, ƙawayawa, mahaukata, wanda duk an ka kamo sai haka kamar wanda an ka zago cikin kabari. Ga munan lafiya lau mai bulbulbul cikin gari, su suna cikin daji tare da macizai da burguna da bushaye. Don haka me amfanin kuɗin da aka ba su? Zama cikin gari ya gagare su. Ina cikin da wanda duk an ƴan sanda na kamo, ko kalle su ku gani, sai ka rince da Allah baya da lafiya. Kaga sun wahala, sun wahalar. Sannan da an kama sai a kashe. To me amfanin rayuwar? Inda ka zanna gidanku ka in ka cikin gari ka te kara ka yi dako bai hima to asiri ba. Dan dako na gudun ko kai ko iska ya buga ya kada gambunka sai ka ɗauka yan sanda ne. Kullun cikin tashin hankali kake. Don ko abinci ka ci saboda wannan tashin hankali ba zai bayyana ba ga jikinka. Amma kaga dan dako shi komi bai gudu, shi abin da ɗaya gudu a waye gari babu buwan da zai ɗauka a biya shi. Amma bai tsoron ɗan sanda, bai tsoron soja, bai tsoron gandare ba, bai tsoron kowa. Yana cikin natsuwa. Don haka muna yin nasiha gare ku ya ku masu sace-sacen mutane. Tunda yanzu an dawo ba kaya aka sata, mutane ake sata. A kama cinikin mutum wanda kasan ana cinikin bisa shi. Miliyan 10 albarka, miliyan 2 dai, a'a ba mu yadda da miliyan haka dai. Kuma ya ga gwamnati na ji. Eh? Ku ji tsoron Allah ya kuma satar mutane. Ku ji tsoron Allah ku bari, ba sana'a kware ba ce, ku dawo cikin gari ku zauna lafiya. Ko yanzu kun fitina, kun fitina al'umma. Yanzu ka diba saboda rashin imani ga damana ta fara tsayawa, mutane sun zo suna gyaran gona, kawai an bai mu ce muku ba a noma ba, sai an ka buɗe musu wuta, an haka shi rabi, an ka jikkata rabi. Wani irin to yanzu talaka bai yi noma ba, to wa zai ci sai? Kuma waɗannan talakawan da an ka hana ma noma ya ku bayan Allah, kuma su za a rubuta ma takarda su kawo miliyan 2 ko a zo a kai ƙauyen su farmai. Wannan musiba da mita kai, Allah ka isa mun ga wayannan mutanen. Sun fitini mutane jama'a. Sai dai na ji abin farin ciki, an ce 'yan majalisa suna nan suna ƙoƙarin doka, duk wanda an haka ma ɗan uwa ne ya bashi can, in ka ba da kuɗi za a kama. Wallahi ni na ba da goyon baya 100% ga wannan dokar. Bai kamata ana biyan kuɗin fansa ba. Ko da yake na gani cikin azumi an yi ta cece ku ce wato da Profesa Makari ya faɗi ɗan ɗariƙa dole 'yan izala sai sun musanta. Kahin Makari ya faɗi shekara nawa da kama Ahmed Suleiman? Yanzu ba ai shekara 2 ba. Tun lokacin nan nace ina kira ga izala kar su ba da ko ebbe su bari a kashe shi, muna da Ahmed Suleiman Najeriya ya haɗari. Na faɗi ko ban faɗi ba? To ɗan ɗariƙa nake. Sannan Makari don yana ɗan ɗariƙa ya faɗi gaskiya sai ka ƙaryata. Mun ku zana cewa to ai an ce fursunonin yaƙi, waɗannan fursunonin yaƙi ne. Ai a taya an su fursunonin yaƙi, waɗannan ba fursunonin yaƙi ba ne. Eh? Sannan kuɗin da kuka ba su, su suka ƙashin ɓarawo sanda duk yayi sata yana da inda ya kaiwa ya sayar. Akwai yadda za a iya ba sata. Amma yanzu kowa ya daina sayi. Ya ɗauka tana nan gida nai, ya koma ɗauka tana nan gida, ya koma ɗauka, yana koma ɗauka. Ka gani? Don haka matuƙa an ka ba su kuɗin, ni dai na faɗi ni ce an hakan min ko ebbe ka wanda ya ba su a.
Ku banni can. Ko su aje ni matsayin mallamin su in zan kai musu wa'azi ko su kashe ni. Amma ebbe ya kawo wanda ya ba su. Na maimaita, amin. Kaji ba suna da buƙatar mallami mai musu wa'azi ba tun da jahilai ne. To yan an haka min ku banni can yi musu wa'azi. Amma magana a ba wani ko na faɗi ni ce ko waya kai yadda kai yi da su in ne to sai mun yi trouble da kai. Kawo wanda ban da ɗan uwa, kawo wanda ya buga musu waya in dai an haka min, kawo wanda ya buga waya. Ko bugo ma sun kai ka da sun ce suna ka ce ba shi na ba ka kashe. Ni an haka ku bari in yi magana da su ni da a can tare da su. Kun ji ba daidai ne ana biyan kuɗin nan ba don ƙara musu ƙarfi ne. Sai wata su ƙara sau makamai, su ƙara ƙarfi kun ba su bari, ana ba su kuɗi yau za su bari. Amma yanzu mutane har sun yi mana yawa Najeriya jama'a. Ba shi yasa aka ta faɗace faɗace ba. In an haka ma mutum da an bugo ya su ce muna da iri ne jaraba wane ka ji tsoron Allah in an kashe kayi shahada. Akwai mai gudun shahada? Duk wanda an kashe zulman ya yi shahada ba mun yoshi ba baya kitabul jihadin nan bayanin shuhada'u. Duk wanda an kashe akan laifin mi kai sun hakan ma ba kai laifin komi ba. Don haka in sun kashe kayi shahada mun samu shahidi gidanmu. Ba wa ganin yan shi'a alfahari suka suna da shuhada'u. In an kashe yaro wurin zanga-zanga sai uwa ta yi hira da ita, ai mu muna farin ciki mun samu shahidi gidanmu. To kai don mi baka farin ciki a samu shahidi gidanku? Eh? Don mi baka farin ciki a samu shahidi gidanku? Don haka wanda ya koma ba da ₦10 kuɗin fansa, a babba su kuɗi. Kaji sannan ku rage tsoronsu. In an ka taho a yi ciri a yi kabbara. Kabbara gaba ɗaya kuɗi ba ga duwatsu nan ba. A ɗauki duwatsu a yi cikinsu. A yi amarya kura a yi runƙaƙa cikinsu. Duk mai rabon ganin baɗi sai ya gani. Wanda bai gani ba kuma ko da 'yan bindiga ko ba da 'yan bindiga sai ka mutu. To bai kamata mutane su koma kamar mata ba. Ga gari a zo shi kenan a tara da ku da matan ku duk a gargada ciki kamar an gargada bisa shi. Ka nuna namiji haƙi ka ce baka zuwa. Maza su fito, mata su ɗauko taɓare, maza su ɗau mai adda ya ɗauko, mai takobi ya ɗauko, mai bindiga ya ɗauko, mai kwari ya ɗauko, danƙo wanga. Yanzu in ka samu mutum da AK-47 ga ijiya nan ka saka mai danƙo, AK-47 na riƙuwa ga rai. Don haka makami ka a yi wasa da makami kowane iri a tanada don kariyar kai. Amma kun zauna a sallama kana iya ɗaukar miliyan 20 ka tai da su gida, ‘yan bindiga ta rabin miliyan ta gagare ka. Sai a zo gidanka a baka kashi a gaban matanka, a kwana da matarka sannan amshi miliyan 20 a tai da su. Duk wanda ya san kana da bindiga bai taka ma gida. Don ka ga ɓarawo in yayi mi bai kama katangata. Ko yana kamawa? To, sannan sai a gama da addu'o'i kuma. Azkarus sabahi, azkarul masa'i, azkarun naumi. Shikenan ka ɗauko labarbar ka aje nan kusa gare ka, ita an matarka. Da ka ji motsi ka ɗauko, dama ɗuri take. Kaji. Da ka ji dim, in dai ba buhu na wani ya je homa ba, in ƙato na sai kai ko ka ruce do ɗaya ka yi mumu mumu ka harba. Ka yi random. Wani aboki na ka bani labari. Ya ce suna bacci cikin dare sai ɓarayi da shigo gida ne, sai mata ta farka. Ya tattar da shi, ta ce akwai ɓarayi gidan. Ɓarayi shi sai yana da bindiga sai ya jawo. Sai ya zo ga taga. Da ya zo ga taga sai ya tadda kan bindiga ga taga sama sai ya ba da random. Sai duk sun ka haɗe ƙasar rutututu kowa ɗauka ya shi an ka halibi. To da sun ka ji ba a halibe sai sun ka tashi. Suna kama katanga sai ya koma halba sai sun ka koma zubowa. Ai bindiga ba warin kowa ba ce. Don haka ko da ta toka ce dai a tanade ta. Makami baya da kaɗan ya ku jama'a, mugu kowane mugu abin da yake so ya zo ya mamaye kai ma aibi ya gudu. Rayuwa guda gare su 'yan ta'adda, rayuwa guda gare mu mu da ba 'yan ta'adda ba. Don kowa ya tanadi makami. Irin maganganun da muke waɗi da cewa su bello 'yan ta'adda, in dai wannan ta'addanci wallahi babu bari. Kowa ya ta wacce a tanadi makamai. Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo fassara aya ya ce ala innal quwwatar rami, harbi shine ƙarfin da mi ake harbi yau, bindiga random.
Don haka bai halatta yanzu mutum ya zanna bai da makami. Tunda manya in ka zo gidan kowa su suna da matsara, amma sun ban mu ga hili. Don duk abin da aka ce makami samu ka aje, kuma kowane ɗaki in kana da ɗaki uku, mata uku ko mata biyu, kowane ɗaki ya zan akwai makami. Don in guda ɗaya ne yana wancan ɗaki an ka runƙaƙe ka wanga ɗaki, ya za ka yi? Jiran ka za su yi ka ce ka ɗauko? Baji. Ni ba ɗaki ko mota ta ciki take da makamai. Wata rana taɓa ba da mota a kai min kawash, na mance duk adduna na ko ina. Da aka zo ana ɗauke shi mota wace wanga. Don haka in na ɗauke ka da mota in an ka tare mun bari a kashe ka. Ga addanan. An yi lokacin da karatu sannan ba a yi masallacin nan ga hili muka karatu an ka izo mana da bin ta niso da mai adda na ɗaɗa. In an ka shimfiɗa tabarmi ƙarƙashin su akwai tabarma ta adda sai in shimfiɗa sai in ce ba mu barin sallah ba mu barin karatu. Maza ne mu ma maza muke. Haka ba wanda ya taho don abin da suke so su mamaye ka su gudu. Kaji. To shikenan sai ga ba sun bindigogin nan sun to sun ratsa gari sun tai ba iyakan mutane kallo. Zabban takaici. Ba ko duci ba a ɗauka ai ta surta musu. Ko mutane su ɗauko nasu bindigogin su gwamnati ta ba su bindigar. To don me kuka jira sai gwamnati ta ba ku? Tai ku samu naku. Kaji. Ai fire for fire. Allah ya shiryar da mu. To mu tahi to ina mun ka aje? Eh? To an karɓi wannan hadisin daga Abdullahi ɗan Abbas yadda Allah tabbata gare su. Ɗan Abbas ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man ajaza minkum, duk wanda ya kasa daga cikin ku anil laili da daddare an yukabi da hu yayi wahala da daddare. Wace irin wahala ake yi da daddare? Ibada madalla. Wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare a tashi ayi tahajjud. Akwai malami saboda ta'assubanci shekarar bana ya ce tahajjud kafirci ce. Wasu sun ce haramun ce. Tambada dai babu wanda ba a cikin azumi. Tahajjud. Tahajjud ɗin nan da Allah ya ambata cikin Qur'ani. Iyaka dai su ma tahajjud din suna da kurakurai. Kuskure ne ka tashi ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3 na dare ka buɗe mutane lasfika. Kuskure ne. Me matsayin tahajjud? Mustahabbi, nafila ce, ba dole bace. Kowa da kowa ke yi. Sadda za ku fara taku shi ko sannan wani ya gama yana son ya kwanta ya kwana. To kun buɗe mai lasfika, liman na ta yi mai karatu. Shi ba karatu ya kaso ba, shi kwana ya kaso yayi nashi karatu. Kun ci hakke ne ko ba ku ci hakke ne ba? Don haka abin da ya kamata masu waɗannan maganganu ce baya halatta a kunna lasfika wurin tahajjud. Baya halatta. Hasali ma mafi yawa masallatai tahajjud ai da kyakka ga masallacin da an ka cika hawa suna waje ko kowa na nan cikin masallaci, to lasfika mi za a sawa? In ma za a sa abin lasfikoki na cikin masallaci sai a sa, amma dai lasfika masu rara ta shiya su yayaci shiya tsakani da Allah wannan haramun ne sa su ga tahajjud. Abin da ya kama, amma dai ka ce tahajjud haramun ce, to wannan kai zurbabiya, balle waɗanda ce kafirci ce. To Allah ya shirye shi mai tsare mu daga talalabiya. To duk wanda ya kasa daga cikin ku da daddare yayi wahalar dare, ma'ana ya tashi ya qiyamul layl, qiyamul layl ta gagare shi. Wa bakhila bil mali, kuma yayi ruwa da dukiya, an yunfiqahu daga ya ciyar da dukiyar. Ba an nemi duk wanda Allah ya ba dukiya ya rinka ɗiba yana ciyarwa hanyoyin alheri ba, to kuma abin ya gagara. Wajabuna anil aduwi, kuma ya ji tsoro daga maƙiya, an yi jahidahu daga ya ta yaƙin maƙiya, kuma jihadi ya gagare shi. To ina mafita? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyukthir zikrallahi, shi yawaita ambaton Allah. Ambaton Allah shi zai yi mai kwabarin ɗin waɗannan abubuwan da ya kasa yi. Ka kasa ƙiyamun laili da daddare, ka kasa ciyarwa da dukiyar da Allah ya baka, ka kasa tahiya jihadi. To shikenan Annabi ya ce yawaita ambaton Allah. Ladan nan ta ambaton Allah, ladan nan za ta yi kwabarin ɗin waɗancan abubuwan da ka kasa yi. Rawahu Tabarani, Imamu Tabarani ya ruwaito cikin littafin sa Mu'jamul Kabir, wal Bazzar da Imamul Bazzar, wal lafzu lahu, lafazin na Bazzar ne. Wa fi sanadihi, sai dai cikin isnadin wannan hadisin akwai wani nan da ake kira Abu Yahaya Al-Qattat.
Wa baqiyatuhu, sauran rijal ɗin isnadin, muhtajjun bihim fi sahih, waɗanda an kai hujja da su ne cikin Bukhari. Warawahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ma ya rawaito shi min dariqihi, ta hanyar sa, ta hanyar wa? Ta Baihaqi ma ya rawaito ta hanyar wa? To ai aidan shi ma Imam al-Baihaqi ya rawaito shi. To ka gani, to sai dai yayi muna ishara cewa akwai wani nan wanda malaman hadisi sun kai maganganu game da shi, Abu Yahya al-Qattat. Ina fatar kun fahimta. To amma wannan hadisi ya samu shaida. Akan wannan shaida sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne sahihul ligairi. Don haka wannan hadisin ya tabbata. Ashe kenan mi tunda ya tabbata, mi wannan hadisin ke karantarwa? Duk wanda ya kasa ga ayyuka na addini, to ga shortcut nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi abin da zai cover ɗin inda ya kasa, kasawarsa. Menene ita? Zikirullahi, ambaton Allah. Ka kasa qiyamul laili, ka kasa ciyar, ka kasa ɗibar dukiya a basu fi sabilillah, ka kasa tahiya jihadi, to fake zikiri. Insha Allah ladan zikirin nan ta ishe ka. Allah ya shirya da mu ya ba mu ikon yi. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Jabir radiyallahu anhu rafa'ahu ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala ma amila adamiyun amalan anjalahu min al'azabi min dhikrillahi ta'ala. Qila walal jihadu fi sabilillah? Qal walal jihadu fi sabilillah illa an yadriba bi sayfihi hatta yanqata'a. Rawahu ad-Dabrani fi as-Sagir wal Awsat wa rijaluhuma rijalus sahih. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Jabir ɗan Abdullahi, yarda Allah tabbata gare su. Rafa'ahu, Jabir ya ɗaukaka hadisin. Me ma'anar rafa'ahu? Ko a ce hadisi marfu'i, ya ɗaukaka shi zuwa ga wa? Zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In an ce hadha hadisun marfu'un, hadisi ne wanda an ɗaukaka har zuwa ga Annabi. Mauqufi kuma wanda ya tsaya ga sahabi. Maqtu'i kuma wanda ya tsaya ga tabi'i. Ina fatar kun fahimta waɗannan duka terminologies ne na usulul hadith, na mustalahul hadith. Yace daga Jabir rafa'ahu ila Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jabir ya ɗaukaki hadisin zuwa ga Annabi, don haka hadisin marfu'i ne, maganar Annabi ce. Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma amila adamiyyun amalan, dan adam bai taɓa aikata wani aiki ba an jalahu min azabillahi, mafi tserarwa gare shi daga azabar Allah, min zikirillahi ta'ala, kamar ambaton Allah. Allahu akbar. Shikenan magana ta ƙare. Ba wani aiki da ɗan adam zai aikata wanda ya fi tserata sai daga azabar Allah, ya kuɓutar da shi daga azabar Allah, kamar zikiri. Don haka akwai mai wargi da zikiri, ku kama ko nan da kuke zanne ku kama zikiri. Tunda yanzu da mi aka saurare? Da kunne, to ku yi amfani da baku nan ku kama ambaton Allah. Kun saurara ko da yake kuma hankalin zai ɗauko ko? To ku dai gwargwadon ƙoƙarin ku dai, a dai yawaita ambaton Allah jama'a. Ƙila sai an ka ce walal jihadu fi sabilillah, hadda jihadi na daga kalmar Allah ya manzon Allah bai tseratarwa kamar wanda zikiri ke tseratarwa? Ƙala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce walal jihadu fi sabilillah, har jihadi na daga kalmar Allah, illa an yadriba bi sayfi, sai fa in mutun ya zo ya sari kafirai da takobinsa hatta yankata, har takobin ya kace, ya kama saran kafirai har takobi ya kace, to nan ɗaya yake samun lada kamar mai zikiri. Rawahu Dabrani fi Sagir, Imam Dabrani ya rawaito cikin littafin sa Mu'jamus Sagir wal Awsat da Mu'jamul Awsat, wa rijaluhuma, rijal ɗinsu rijalus sahih. Wannan hadisi hadisi ne hasanun li ghairi, kaga ya tabbata. Minti 2, to ga mun kuma da dogon hadisi bai karanta cikin minti 2 ko? To sai mu tsaya nan jama'a. Ko dai yanzu mun samu fa'idoji. Me fa'idar da mun ka samu? Mun ji magana daga bakin da baya ƙarya, bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama game da falalar zikiri. Don haka jama'a, ina jawo hankalinku mu tashi tsaye ga zikiri, maza da mata, manya da yara, a kama zikiri. Maimakon a zanna kattan gari waɗanda ba su cefa ne, ka san inda duka ji murya na tashi, in dai ba wa'azi ko ladan ba, to ta kattan gari ce, ba su cefa ne. Iyakarsu ƴan uwarsu ta ƙare shinkafa a ta kwano ne na ya ɗauko yayo garka. To suna kawa mutane kuwa cikin shiya. To maimakon wa mutane kuwa cikin shiya, ku kama ambaton Allah. Kuna ji?
Maimakon a tai wurin ƙwallo ana kuwa, a'a, a kama zikiri. Duk aikin da kake, in dai ba da baki kake aikin nan ba, to ba ya hana zikiri. Kana ɗinkin tela kana zikiri, mace na daka tana zikiri, tana tuƙin tuwo tana zikiri, direba yana tuƙin mota yana zikiri, yana ambaton Allah. Duk irin sana'ar da ake, in dai ba da baki ake ta, ba ta hana zikiri. Don haka mu tashi tsaye ga ambaton Allah, ya ku jama'a. Allah ka sauƙaƙa mana yi, ka nisantar da mu daga shaiɗan. To kamar yadda nace jiya, muna cikin kitabu zikir wa du'a ko? Babi mai bayani game da littafi mai bayani game da ambaton Allah da addu'a. Ba ku manta da wa malamin mu addu'a ba dai ko? Sheikh Idris Abdul Aziz. Ba za mu bashi da 'yan siyasa ba. Za mu gwada ma 'yan siyasa cewa Idris ba shi kaɗai yake ba. Na faɗi tun jiya. Da yake jiya an samu matsala, murya ba ta hita ba sosai, amma yau ina ganin murya lafiya lau take ko? To bari in sake maimaitawa. 'Yan siyasar da na sawo malamin addini gaba, muna musu nasiha su ja da baya. Ba daidai ba ne duk ɓannar da ake yi cikin gari a ce ba wanda an ka aza makaran tsana illa malamin addini. Wannan ai abin kunya ne ma. Kuma malamin addinin da ya baka goyon baya lokacin da kana goro ko abin sayansa, lokacin da kana cikin mawuyacin hali, za ka kai ko ba za ka kai ba, ya sa gamo ya tallabe ka, ya yi ma goma na arziki, ya jawo mutane ne da duk masu jin magana tai, ya ce a zo a zaɓe ka. Sannan yau don baka san Allah ba, don baka san kuya, don baka da mutunci, wai kai za ka hito a faɗa da shi. Jama'a, akwai rashin mutunci ko babu? Duk ɓannar da ake yi Bauchi yau, ba wadda ta dami gwamnatin jihar Bauchi illa Mallam Idris Abdul Aziz. Har a samu wani kwamishina ce sai ya yi maganinsa, ya ka daɗe ba ka yi magani ne ba. Muna nan muna jiran ka kai kwamishina ɗan shan miya, ka yi maganin malami mu gani. Mu gwada ma Idris ba shi ɗaya yake ba. Garin su kowa yau akwai Idris Abdul Aziz. Don haka ku tashi tsaye ga mai addu'a. Babban takobin mumini shine addu'a. Ku yi addu'a, ya Allah, duk ƙulli-ƙullin da a can 'yan siyasar Bauchi na yi game da Idris Abdul Aziz, Allah ka ba shi kariya. Duk abin da sun haƙulla na shari, Allah ka bai sai bisa ga ƙwallo kawunansu. Duk wani mai ƙulla ma Malam Idris sharri, ɗan siyasa ne ko basarake ne ko malamin addini ne, dogon cikin malaman addini akwai na banza, akwai masu haɗa kai da 'yan siyasa. To ya Allah, duk wanda aka kullawa da shi, ko da mai ya ba da shawara ai ayi mai kaza, ya Allah muna roƙon ka haɗa su wuri guda ka sauka musu da bala'i. Allah kakka ba su zauna lafiya. Allah ka haɗa faɗa tsakanin Ƙauran Bauchi da wa yake? Da Nuhu Zaki. Allah ka sa sai Idris Abdul Aziz ya zo rabon su haɗa. Kakka ba su zauna lafiya ya Allah. Yadda annan sun fitine shi, Allah ka fitine su. Maciya amana. Ba ku san Idris ba daidai yake ba sai yanzu bayan ya gama yi muku kamfen. In ka san ba na ƙwarai ba ne. Lokacin da ya nemi ku kamfen yana cewa a zo ka a zaɓi waɗancan, a bar waɗancan, a dawo inda kuke, don me ba ku ce bari ba mu son kamfen ɗinka, ba na ƙwarai hake ba? Don me ba ku dakatar da shi ba? Sai da ya gama yi muku wahala, don kuna maciya amana. Tukuicin da za su ba shi kenan. To Allah, mun kawo ƙarar su gare ka. Ga sunan sun sa naka gaba ya Allah, malamin addini sun sa shi gaba, Allah ka sa su gaba. Allah ka sa su gaba. Yadda sun ka tsangwame shi, Allah ka tsangwame su. Yadda sun ka fitine shi, Allah ka fitine su. Duk abin da sun haƙulla mai, Allah ka kare shi, ka mai da sharrin su bisa ga kawunan su. Ka hana musu zaman lafiya ya Allah. Madalla, mun gama da wannan ko? To sai ta Kano ita ma. Ita ma bata hita ba sosai jiya. Nice mun ji shiru game da zama da Abdul Jabbar. Abdul Jabbar shugaban 'yan acaɓa. Shugaban maƙaryata. Suna cewa Ashabul Kahfi war raqim. Ashe ba Ashabul Kahfi ba ne, Ashabul Kadhibi ne. Ashabul Kadhibi wan nifaqi. To shugaban maƙaryata Abdul Jabbar. Zama da shi yayi shiru, Mallam Ganduje. Mun ji shiru. Hatta mata? Sai yaushe? Ga malamai nan suna kowa zambulle ya kai a haɗa shi da Abdul Jabbar, amma bai ya koma shiririta. Ganduje, ka ji tsoron Allah. Wallahi kana cikin haɗari. Mu ke ganin ma haɗarin da kake ciki. Najeriya, duk mutanen Najeriya shaida ne. Hadiminka, wani SA ɗinka mai ma hidima, Ya soki Buhari, sukar da yawa Buhari bata ma yi muni irin sukar da Abdul Jabbar ya jingina ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Amma baka yi nauyin jiki ba, nan take ka ɗauka mai mataki. Amma ga manzon Allah an faɗi miyagun maganganu game da shi, waɗanda ko Yahudawa ba su faɗi irinsu ba, ga su an faɗi cikin jihar da kake da iko, amma ka yi shiru kana jan ƙafa. Me kake nufi? Kana nufin an sha banza, an soki banza, manzon Allah ba kowa ba ne? Baya da mai mai faɗa Kano? Don haka Ganduje, in dai haka haka ni, wallahi kana cikin haɗari. Don haka in ka manta ko kwaramniyar siyasa ta mantar da kai, to muna tuna ma game da zama da Abdul Jabbar, ina an ka tsaya? Malaman Kano suna nan sun ce sun shirya. Na saurari wani da ya ji maganganun da mun ka, ya ce shi a bugo mai, ko yana cikin mota shirye ke ya tattauna da Abdul Jabbar. Kaga ashe ya nuna sun shirya. Dama ita ce maganar da ni ta farko nice, da wani gari ne ba Kano ba, da sai in ce a banni da shi. Ba haka na fara cewa ba? Daga baya nice kai ina ganin Najeriya ba wanda ya fi ni cancanta zama da shi, kuma har gobe ina bisa ga wannan magana. Amma dai sun nuna ba su kasa ba, domin in an ka ce matsalar Kano matsala ce ta Kano, don Abdul Jabbar Kano yayi wannan shegantaka. Don mu inda Sokoto yayi, wallahi mun daɗe da yin magani nai. Wallahi mu ba mu tsaya jiran gwamnati. Ya tambayi 'yan Shi'a, ya tambayi iyayen giji na 'yan Shi'a da sun kai labari. Mu wallahi ba mu ko da gwamnati ka ahama mun ɗaukar mai mataki. Amma Kanawa da yake 'yan kasuwa ne, suna can wurin kasuwanci, kuma ba su son a yi rikici don ka a taɓa shagunansu. To kaga shi yasa abu ya kawo inda ya kawo. Amma duk da haka sun ce dai sun shirya. To tunda sun shirya, don Allah Ganduje a sa zaman nan. Kuma ina tabbata maka Ganduje, wallahi babu yadda za a yi Kano ta zauna lafiya sai an yi zaman nan. Matukar ba a yi zaman nan ba, to wallahi babu sauran zaman lafiya ga Kano, kuma kai ma babu sauran zaman lafiya gare ka. Don ban san can daure na faɗa muku Allah bai sa albarka ga maganganun Abdul Jabbar ba. Daga shi sai waɗannan kaskantattu yare da a tare da shi. Wani malami ka ɓata lokaci ya saurari Abdul Jabbar? Wa zai ɓata lokaci ne sauraron shiririta da kafirci da izgilanci ga addini? To amma yanzu ko a so ko ka a so, zamanin social media, maganganun sun kai ga kunnuwan musulmi. To wallahi ko dai gwamnati ta shigo ta wa tufkar hanci, ko kuma wallahi abin da ba a so ya faru. Don hakan ga abin da ya fi sauƙi, Ganduje, lesser evil ne ga irtikabu a khafi dararaini. Kana kallon abin da zai gudana in an zauna da Abdul Jabbar, to wallahi abin da zai gudana in an ƙi zama da shi zai muni bisa ga zama da shi. Sannan me ya illa zama da shi? Shi ya koka ya ce ba a yi mai adalci ba, a ba shi right to fair hearing. Kuma nace right to fair hearing is a constitutional right. Dole a saurari mutum, duk yadda ta yi zafi dole a saurari mutum. Malamai sun ka zargai ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza dangane da janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Can da malaman ahli sunna yake wa su Ibnu Taymiyya, Ibnu Hajar al-Asqalani da sauransu, su yake wa shedanci. Sai ya tumai koma ga sahabban manzon Allah, dan nan sai ya tumai kai ga manzon Allah. Babu daɗin faɗi, shi yasa kaga wasu malamai daga cikin malamanmu na ahli sunna sun ce kada a zauna da shi, domin maimaita maganganun ba su da daɗi. Amma Allah ya sani mu da ke maimaita ba muna maimaita don maganganun sun yi mana daɗi ba. Amma mu an ka zarga cewa an kai malaman ahli sunna, littattafai na ahli sunna, Bukhari da Muslim da Abu Dawud da sauran littattafai na ahli sunna, suna rawaito wa'annan miyagun maganganun. Ashe dole mu da an riƙe da waɗannan littattafan, mu da almajiransu, mu tashi mu ce wallahi ƙarya ce, babu wa'annan maganganu cikin littattafan. Amma in ba haka ba, ai maimaita maganganun baya da kyau. Jama'a, an ce cikin littattafan ahli sunna an jingina lewaɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kun taɓa jin haka nan? Ko kafiri kun taɓa jin wanda ya jingina lewaɗi ga manzon Allah? To an ce malamanmu na ahli sunna sun jingina. Mu mun ce ƙarya ce. Ashe kenan muna da buƙatar a zo a ɗauki littafin a nuna muna, ga littafi mallami kaza shi ya ce manzon Allah ɗan lewaɗi ne, zo ka nuna muna. Ashe dole na wagga ba wai sai ana dole sai an nuna muna. In ba haka ba ko wallahi babu zaman lafiya. An ce an jingina kwartanci, ya ce manzon Allah kwarto, ya jingina zina ga manzon Allah, ya jingina fyaɗe. Ce manzon Allah ya kama hannun wata ya ta cikin kwararo ya sadu da ita. Nace abin da ubanka baka tsammanin ubanka ya haka jingina ga manzon Allah. Yanzu uba Abdul Jabbar yana iya zuwa cikin kwararo nan garin Kano ya sadu da mace cikin kwararo ga fili. Kasa Abdul Jabbar ya kai dan iska.
To waɗannan maganganu aka so a shashace? Don Allah ku kuna ganin waɗannan maganganu na shashatuwa? Yace manzon Allah tura sahabbai suke suna fashi da makami suna kawo mai kuɗi. Waɗannan maganganu aka shashace, kaka za a yi muna raye a shashace waɗannan? Wallahi ba su shashatuwa. An ce an ba wasu kuɗi shashace, to su ku shashace. Wallahi waɗannan maganganu ba su shashatuwa. Don haka a zo a zauna. Ko a zauna da girma ko a zauna da rashin girma. Babu ruwanmu da masu ra'ayin kada a zauna, ba mu ce sai sun taho ba, amma waɗanda adda ra'ayin a zauna 'yan Najeriya ne, suna da haƙƙi a ba su haƙƙinsu. Kuma shi ya nemi a zauna da malaman, kuma yana nan da shi da yara ne suna ƙarya. Ai an nemi doktawa ne ya zille ya ji tsoro, an nemi shekwa ne ya zille ya ji tsoro, yanzu har da su Bello ya duk matsorata ne, duk an neme sun ƙiya. Kowa kuma ya ji da ya ce yana son in aminta, na ce a'a, mi nice tsakaninku da Allah, nice na aminta. Amma kuma Bello Yabo ya ji tsoro, wani mallam wani ya ji tsoro, mallam wani ya ji tsoro. To mun yadda mu matsorata ne, amma a haɗa mu da gwarzo nan da muka tsoro ya da kashe mu. Kuma ya kata annan ba, tunda matsorata muke, mun yadda a haɗa mu da shi don Allah ya kashe mu. Amma dai cewa a shashace wannan magana, Ganduje ka sani wallahi ba shashatuwa. Don haka za mu kai ƙararka ga gwaggo, ya ke gwaggo ki taɓo mana shi, tunda harkar ta zan tambaɗa. Mun kai ƙara ga gwaggo, mun kama ƙafar gwaggo, gwaggo ki taɓo mana dattijin nan. Magana cin zarafin da an kawo manzo Allah mun ji shiru. Shi kenan an ci banza gwaggo? Yanzu gwaggo da wani ya ce ma Ganduje ɗan liwaɗi, don Allah ya za ki ji? Nan Kano a samu wani malami ya ce Gandujin nan liwaɗi yare yake hawa, gwaggo don Allah ya za ki ji? Kina iya kwana ranar nan? To mai gidan Ganduje manzon Allah an ka ce ma ɗan liwaɗi. Don haka gwaggo ya kamata a yi shiru. Ki ba shi shawara gwaggo, in dai ba bala'i ya kaso ya ja maka, don in an ka ci gaba da shiru to wallahi za mu buɗe ƙofar addu'a, za mu kama addu'o'i yanzu babbaƙu. Za mu kama babbaƙon addu'o'i. Don haka a zo a yi zama ya ku jama'a, gwamnatin Kano muna ba ku shawara a zo a sa zama, a zo a zauna a walwale waɗannan matsalolin once and for all, kowa ya huta. A huta da yawo da ƙarari, an mai da abu drama, an mai da abu kamar wasan kwaikwayo. Ai an nemi wane ya ƙiya, an nemi wane ya ƙiya, an nemi kana can ka shige cikin mata. Kana kallon ɗuwayoyin mata, amma wai ka annan kana wa yara ƙarya, kana cewa ka nemi mutane sun ƙiya, ƙaton banza. Ga yaran nan, yara ƙanana sun neme so zo hana ma shaƙen cikin gari. Ƙaton banza, ba shi ya ce ba a magana da yara ba. Yaro haihina haife shi ya bugo min, na ba shi awa guda da minti 14. Na mutu. To kai don mi baka sauraron yaran garin ku? Sannan sun ka zo don ba su san kunya ba. Eh, Bello ya ba ya muƙabala da yaro, yaro ya turmusa, Bello ya ba ya wai su da sun ka ce ba a muƙabala da yara fa, ba a sauraron yara. Kuma yanzu is a pleasure to them, Bello ya ba ya muƙabala. Kaga ya nuna ba su san kunya ba. To tun da dai ashe ana muƙabala da yara kuma har da ku kun yadda, to ya zo ya saurari yaran nan na garin su. Suna nan, wanga Alƙasim Hotoro yana nan yana jira. Alƙasim littafai ne yana nan ya tara, kai ɗai yaka jira ƙaton banza ka hito in ba shege hake ba. Bashir Abdulhamid yana nan ya shirya hayaƙi da na kogo. Yana nan ya shirya. A gama da waɗannan yaran. Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu ya amsa ma magaji nai. Ka ce wai sai Sani, mi gama Sani da kai. Ga Rabi'u. Rabi'u ya amsa ma magaji nai, hito ga Rabi'u Rijiyar Lemu nan. Ka tara yara ka ne musu ƙarya. Shawara kan yara 'yan iskan gari ka ne musu ƙarya, ka koma cikin gida kana ƙarya. Ga yara sun zama ma'alaƙaƙai. Yanzu ya kuke gani lokacin da yaron nan ya bugo min, ban san ko wane ne ba, yace ɗalibinka ne kuma masoyinka, ba haka yace ba. Daga baya sai na gano ko shi ɗan wane, bai kamata in kashe waya ba. Inda na kashe waya fa, amma sai ni bashi awa guda. Amma duk da haka dai kuma Bello bai gira ba, ya ji tsoro. To don Allah ina so irin tsoron nan da Bello ya bai ji, amma dai na bashi awa guda da minti 14 ko? To in dai ba shaggu huke ba ku ƴan kogo, kogun bata, ku turo kwamarcin nan ya fito irin awa guda da Bello ya ba ya ba yaron nan, ya ba yaran garin su awa guda shi ba. In ya haihu ga uwata ya ba yaran garin su awa guda. Amma ƙato ya koma cikin gida yana shan shayi yana kallon duwawun mata yana ai tsoro na suka yi, ai tsoro na suka yi, ai sadauki, sadaukewa, ana sadauki cikin gida. Ƙaton banza. Ya Allah, kana ji kana gani kana sane.
Kaga irin cin mutuncin da ana wa annabinka. Ya Allah, duk wanda ke faɗin mugunyar kalma game da manzon Allah, Allah ka halakar da shi. Ya Allah, duk mai faɗin mugunyar kalma game da manzon Allah da sahabban manzon Allah, Allah ka halakar da shi. Allah ka halakar da shi. Allah ka yi muna maganinsa. Allah ka tara su wuri guda. Allah, mun ga da kawwa Zakzaky da jama'a ta su ma waɗannan ƴan koren Zakzaky, Allah ka yi musu haka nan. Allah ka sa ƙarshen su ya zai irin na Zakzaky. Yadda ka wulakanta Zakzaky, yau ga Zakzaky ne ya koma bola. An sa shi cikin baro. Me ake sawa cikin baro? Bola, shara. Allah ka maida waɗannan 'yan iskan shara su ma. Duk masu buɗe baki su zagi sahabban manzon Allah, Allah ka ɗebe musu albarka. Allah ka la'ane su. Allah ka huihushi da su. Allah ka saukar da azaba a kansu. Allah ka haɗa su wuri guda ka saukar musu da bala'o'i. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.